Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyul karim. Masu girma iyayen wannan makaranta, musamman kwamiti na gudanarwa ƙarƙashin babanmu kuma uba na al'umma, Alhaji Shehu Tufa, da sauran 'yan kwamiti na gudanarwa da duk suke wannan wurin, da ɗalibai maza da mata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Da farko zan yi amfani da wannan dama da gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya bani dama na faɗo a cikin tarihin wannan makaranta mai tsohon tarihi kuma abin alfahari. Kafin in ƙara ci gaba da bayani kuma in nemi apology, afuwa na kwamiti da ya ƙaddamar da wannan taro ko kuma kwamitin gudanarwa na wannan makaranta da aka yi taron yaye ɗalibai yau, na a yi mun afuwa ban zo a kan lokaci ba. Amma na sani malam zai yarda da ni idan na ce mutarin taron bai wuce ba, ba ƙara'i nake ba, tunda na tadda ɗalibai ba su tashi ba. Ga shi iyayen makaranta su ma suna nan. So ina ganin kamar ni ma na samu albarkacin taron da aka yi. Ina so ne amfani da wannan dama, baba, na gode maka ƙwarai da gaske yadda ka iya sadaukar da rayuwarka gaba ɗayanta akan gina al'umma. Ba wani abu ne gina al'umma ba a rayuwa irin tamu ta musulmi da musulunci da muke alfahari da shi. Babu wani abun da ya fi ba da karatu daraja, babu abun da ya fi ba da karatu muhimmanci a addinin musulunci. Kuma a yanayin da na fahimci, ba karatu ne ake koyarwa irin wadda gwamnati take biyan albashi ko take biyan allowance ko in ka gama a ci gaba da biya ka fensho da gratuity. Karatu ne wadda ka yadda ka sadaukar da rayuwarka. Kuma abin sha'awa daga bayanan da ake yi na hukumar gudanarwa ta makarantar, tun daga kan headmaster na makaranta da sauran masu hidimta wa makarantar, abin sha'awa shine sai na lura ba kai kaɗai ba, wato a cikin ahalinka ma na jini, 'ya'yanka, 'ya'yan 'ya'yanka, da su ake wannan hidimar. Wannan abin sha'awa ne ƙwarai, kuma ina fatan al'umma za su iya koyi da irin wannan kyakkyawan tsari da babanmu Alhaji Shehu yake gabatarwa a cikin al'umma. Na kira maganar ba da ilimi a matsayin abin da ya fi komai muhimmanci a rayuwar ɗa musulmi. Na kira, watakila ina dogaro ne da ɗan ƙaramin ilimin da nake da shi, na sani Allah subhanahu wata'ala yana faɗa cikin Alƙur'ani cewar wa ma khalaqatul jinni wal insa illa liya'budun.
Allahu akbar.
Idan har abin da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa kai tsaye a Alƙur'ani cewar bai halicci mutum da aljani ba sai dan su bauta masa. Kaga kenan dukkan abin da muke a rayuwa nafila ne. Abin da duk muke a rayuwa kawai cikon aiki ne. Amma dai da mutum da aljani, Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani dan bautarsa suka Allah ya halicce su. To kuma wani abin da za a gane cikin hikimar Ubangiji shine ita kanta bautar ai ba da ka ake yin ta ba. Dole bauta ba za ta yiwu ba sai da ilimi. Kuma idan muka koma baya cikin tarihin addini da yadda Allah ya saukar da addini, yadda aka saukar da Alƙur'ani kansa, ai ayar farko kuma da aka saukar Alƙur'ani cewa ta yi iqra. Kaga waɗannan abubuwa na Ubangiji Allah subhanahu wataala cikin Alƙur'ani suna da hikima sosai a ciki, kuma akwai kamanceceniya a cikinsu. Bai halicci kowa a duniya ba har aljani, Allah ya ce sai dan a bauta masa. To bauta ai ba bori ba ne, bauta ba drama bace, bauta ba kulle kulle ba ne. A'a, bauta wani abu ne da dole akwai tsari da Allah yake so a bauta masa akai. To kaga ashe dukkan abin da yake da tsari akan ibadar Allah subhanahu wataala, to sai ka san shi. Shikenan Allah kuma da ya tashi saukar da yadda rayuwa za ta kasance, domin rayuwar ɗan adam a musulunci gaba ɗayan tana cikin Alƙur'ani ne mai girma. Komai da ka sani, Alƙur'anil Karim fi kitabul maknun, tanzilu min rabbil alamin, la yamassahu illa al-mutahharun. Duk waɗannan sufofi ne na Alƙur'ani. Kaga Alƙur'ani shine abin da Allah ya saukar domin ya guiding ya kuma koyar da ɗan adam yadda zai yi ibada. Shine na koma waccan aya da Allah subhanahu wata'ala ya saukar a Alƙur'ani, aya farko sai Allah ya ce ka yi karatu. To kaga abin da malam yake yi, wato ina ganin ansa kira ne da.
Hujjojin da Allah subhanahu wata'ala ya sauke wa bayinsa a rayuwa, dan ibada aka halicce mu. Sannan saƙon farko ga ɗan adam da al'umma cikin Alkur'ani, Allah ya ce to ai karatu. To malam, akan wannan doron kake, muna fatan Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya biya ka ladan ibada, domin bayan ibada da ake yi ta yau da kullum, daga abin da na fahimta shine wannan abin da kake na koyarwa din shi ma ibada ce, kuma Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi. Muna fatan Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya albarkaci dukkan yaran da suke karatu a wannan guri, kuma Ubangiji Allah ya sa ya zama hanyar tsira a gare su. Mu da muka zo muka halarci wannan taro a daidai wannan lokacin, Ubangiji Allah ya ba mu ladan halartar aikin ibada, aikin alkhairi. Ina fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara taimakonka ya kuma taimaki wannan makaranta. Shi abokinmu Shehu Aminu, muna tare da shi a wurin aiki. Mutum ne wanda tun daga lokacin da Allah ya haɗa mu da shi, daga mu'amalarsa ta aiki da mu'amalarsa ta yau da kullum tsakaninmu, mun tabbatar daga gida yake, dama gida na tarbiyya. Kuma wannan ya sa muna alfahari da shi a matsayinsa na ɗan jihar da muka. Kuma ina so in tabbatar wa mutanen wannan unguwa, jakadan kirki ne wa wannan unguwa, jakadan kirki ne ga gidan da ya fito, jakadan kirki ne ga al'ummar jihar Kano. Kuma bi izin duk inda muka sa kafan mu, za mu yi alfahari mu juya bayan mu gan mu da shi ake yin al'amari. Na fatan shi da ya zama sila ta zuwa wannan aikin alheri a wurina, shi ma Allah ya saka masa da alheri, kuma Allah ya ƙara haɗa kawunan mu baki ɗaya. Na gode ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum warahmatullahi.